أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka alkawarta muku, a yau ma za mu fara wannan karatu ƙarfe 8:30, kasantuwar yanayin lokuta, gashi dai ban fara akan lokaci yau ɗin ma ba, sai a yi haƙuri da yadda lokacin ya kasance. Kamar yadda muka alkawarta muku, insha Allah yau za mu bayani akan abun da ya shafi alkunut a sallan subahi. Alkunut a sallan subahi lallai sunna ce, ba kamar yadda wasu suke da fahimtar cewa alkunuti a sallan subahi bidi'a ne daga cikin bidiyoyi ba. Abin da ya sa yawanci mukan ɗauko, kamar yadda muka alkawarta muku a cikin waɗannan darussa da muke gabatarwa a irin wannan lokaci, za mu yi ta ɗauko mas'aloli waɗanda aka yi ta samun saɓanin fahimta a kansu akan abin da ya shafi addininmu, musamman abubuwan da suke da muhimmanci waɗanda za su amfanar da mu, kamar abin da ya shafi ibadunmu, abin da ya shafi mas'aloli na rayuwarmu ma. Amma dai a taƙaice, idan muka lura da wannan sata mu tashinmu dai, akwai matsaloli da yawa waɗanda muka samu magabatanmu suna kai wanda suke aiwatar da shi, sai muka zama daga baya muna munanta zaton abubuwan da suke yi, muna ƙaddara cewa kamar ba su da dalili a kayan abubuwan da suka riƙa. To irin waɗannan matsaloli su ne za mu ɗaukowa muna bayani a kansu, mu gane cewa waɗannan magabatanmu waɗanda tun wa'yancan shekarun baya zuwa yau abubuwan da suke yin nan galibinsu abubuwa ne waɗanda akwai dalilai akan yinsu, sai dai kawai saboda munanta zato ko rashin bincike shi yasa muke gaggawa har mu je muna nuna abubuwan wasu abun iliminmu ne dama bai kai ba, shi yasa muka muzanta su ko muke ganin cewa ba su da dalilai a kai. A wayannan matsaloli insha Allah su ne za mu yi ta ɗaukowa muna bayani a kai. Yanzu kamar misali, za mu yi magana akan yin alkunuti a sallan subahi. Akwai waɗanda suke ɗaukan cewa saboda waɗansu abubuwan da suka dogara da su. Mu kuma mun tashi a ƙasan nan muna ganin ana wannan alkunuti a sallan subahi, amma ya aka yi a yanzu da wa'yansu ɗan dalilai da suka dogara da su na cewa ba za a yi wannan alkunuti ba ko kuma wannan alkunuti bidi'a ne. Insha Allah ire-iren waɗannan, kamar yadda na alkawarta mana, irin waɗannan mas'alolin su ne za mu yi ta ɗauka muna bayani a kai. Akwai abun da ya shafi tahiya wanda insha Allah za mu zo a kai. Akwai abun da ya shafi yin assalatu bayan ƙetowan alfijir ko kuma kafin ƙetowan alfijir, duka za mu biyo su ɗaya bayan ɗaya muna bayani a kansu don mu gane wa'annan da suka gabata abun da suke yi suna da madogara ko ba su da madogara. Sannan abun da ya shafi jiyarwa, lokacin da liman ya ce Allahu Akbar, a samu ladani da zai ɗaga sauti shi ma ya faɗa. In Allah ya duka wannan ɗaya bayan ɗaya, ni ina goyon bayan abun da magabatanmu suka tafi a kai, abun da muka samu a ƙasan nan suna kai, ina tare da wannan. Saboda ni a iya abin da na duba na gani, na fahimci lallai suna da dalilai masu ƙarfi a kayan abubuwan da suka riƙa suke yi. Wannan shi yasa Ni ina goyon bayan abin da suke 100% saboda dalilan da suka dogara da shi. Ban goyi bayan su haka kawai ba, sanda na gano akwai dalilai masu ƙarfi da yawa. Abubuwan da ma suka riƙan sun fi dalili, sun fi ƙarfin dalili a kayan abubuwan da mu muke kira zuwa gare shi. Misali da farko, a dangane da abin da ya shafi yin alkunuti a sallan subahi, bari mu fara bijiro da su dalilan da suka riƙa yasa suka daina yin alkunut, domin da su muka haɗu muke wannan alkunut ɗin, da su muka haɗu muke yin wannan alkunut a sallan subahi. Daga baya sai suke ganin cewa wannan alkunuti ɗin ai bidi'a ne, shi yasa sai suka daina yi. Yanzu abin da nake so mu gane, lallai alkunut sunna ce, kuma shine dama tuntuni magabatanmu abun da suke kai. Da farko ya kamata mu gane, idan na ce alkunut na sake magana, domin malamai sun yi magana akan abun da ya shafi alkunut. Akwai alkunut da ake yi a bisa wani dalili. Misali, lokacin da aka samu wata nazila, wani abu ya faru, lokacin ana iya yin alkunuti. Wato kamar misali yadda ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da aka kakkashe daga cikin makaranta Alkur'ani, wanda ya yi ta alkunutu akan waɗanda suka yi wannan. Da wannan yake nuna cewa shi alkunutu akan yi alkunut akan mutane, wato sannan kuma akan yi alkunut wa mutane, tunda ita alkunuti addu'a ce. Alkunut tana ɗaukan ma'anan addu'a idan muka ɗauke ta a ma'anan lugha, sannan tana ɗaukan ma'ana wato har ila yau alkunut tana ɗaukan ma'anan as-sukut, sa'annan alkunut tana ɗaukan ma'anan at-ta'a, kamar yadda Allah madaukakin sarki yana cewa hafizu ala salati was salat, yana cewa hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. To a taƙaice, idan muka koma a istilahi, alkunut dai shine yin addu'a a cikin sallah keɓantacciya, imma ko wannan alkunut ya zama saboda dalili ko Allah wanda za mu zo akai. Amma dai abinda zan fara da shi a nan a yanzu shine, menene dalilin waɗanda suke cewa yin alkunutu bidi'a ne? Meye hujjansu? Meye dalilin? Kawo dalilanmu na cewa alkunut ba bidi'a ba ne, alkunut sun wannan zantuka ɗin. Idan muka ɗauki hadisi daga cikin hadisan da suke dogaro shi na cewa alkunutu bidi'a ne a sallan subahi, sukan ɗauki hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qanata shahran, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi alkunuti na wata guda, ya da'u alaihim, yana addu'a a kansu, ai ala qatilil qurra, akan wanda suka kashe makaranta, thumma taraka, sannan Annabi ya bari. Fa amma fi subhi, amma a sallar subahi, falam yazal yakunu, Annabi bai gushe ba ne. Ba wai ina nufin cewa wannan hadisi ko shankom shine suke ɗauka su kafa hujja da shi akan cewa alkunuti ba bidi'a bane sam. Amma a yanzu wata magana ce nake so mu gane rarrabuwa tsakaninmu da su a cikin wannan hadisin, wanda insha Allahu za mu fitar da nukɗan ɗaya bayan ɗaya. Amma kai tsaye yanzu zan fara kawo dalilansu na cewa alkunut bidi'a ne, waɗannan dalilan suka dogara da su na cewa ba za a yi alkunut ba. Na farko dai akwai hadisu Abi Malik al-Ashja'i, hadisin Sa'ad bin Tariq bin Ashyam, wanda yake cewa qultu li abi ya abati innaka qad sallaita khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr. Yake cewa ya babana, kayi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar da Usman da Ali, hahuna bil Kufa nahwan min khams, wato yin alkunuti a sallan alfijir. Faƙala ai bunai muhdathun, sai ya ce ya ɗana, wannan bidi'a ne. Wannan kalma na cewa bidi'a ne shi suka riƙa Suke amfani da shi, tunda ya ce wannan farau ne, wannan sabon abu ne. Ma'ana kaga kalman nan sun riƙe ta ƙwarai da gaske. Lalle wannan a hadisin yana nan, sai dai amsar da za mu bayar kafin mu zo mu bijiro da dalilanmu, wato munakasha da za mu ɗauka akan wannan, cewa bi annar riwayata allati fiha isbatul qunuti fiha ziyadatu ilmin, riwayan da ta zo take magana akan tabbatar da yin kunuti a sallan subahi ƙarin ilimi ne akan wannan. Fa wajaba taqdimuha, dan haka abun da ya wajaba shine a gabatar da wancan hadisi da ya tabbatar da cewa za a yi alkunutu a sallan subahi. Don haka ɗarik shi ɗarik, don haka wanda ya kiyaye cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi alkunut a sallan, sai ya zama wannan ziyadatu ilimi ne. Abu Mujlis, al-Imam al-Baihaqi ya rawaita, yake cewa sallaitu ma'a Ibni Umar salata subhi falam yaqnut, fa qultu li Ibni Umar la araka taqnutu. Abunda yake cewa, yace nayi sallah tare da Abdullahi dan Umar sallar subahi, bai yi alkunuti ba, sai na ce wa Abdullahi dan Umar ban ga kayi alkunutu ba. Ma'ana wato la hafazuhu an ahadin min ashabina, ban kiyaye wannan wajen ɗaya daga cikin sahabbanmu ba. Wannan hadisi ma yana daga cikin hadisin da suke dogaro da su a wato mujalladi na 2, shafi 213. Sannan shi ma wannan hadisin dan munakasha da so a yi a cikin wannan hadisi shine wato cewa bi anna nisyana ba'di sahaba aw ghaflatahu an ba'd sunani la yuqdihu fi man hafizahu. Don an samu mantuwa a ɓangaren sahabbai, an samu wani sahabi ya manta wani abu, ko wani sahabi ya gafala daga wani abu, bai riski wani abu ba, wannan baya cutarwa cikin wanda ya kiyaye. Daga hadisin Anas da yake tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai gushe yana yin alqunut a sallan su ba ya rabu da duniya. Don haka Anas ɗan Malik shi ya kiyaye wannan daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wannan tabbatar da wannan zai zama shi yake da dalili mai ƙarfi. Fa idza kana Ibnu Umar radiyallahu anhu ma lam yahfazhu, idan an ce Abdullahi bai kiyaye wannan ba, au nasiyahu, ko ya manta, faqad Anas wal Bara. To ga Anas dan Malik ya kiyaye wannan alqunut din da Bara bin Azib da wasunsu. Don haka sai a gabatar da wanda kiyaye akan wanda ba su kiyaye ba. Wannan kenan amsar da zan bayar a taƙaice akan wannan hadisin shi ma. Sannan hadisi na uku daga cikin hadisan da suke dogaro da shi akan cewa alkunutu bidi'a ne a sallar subahi shine hadisin Abdullahi dan Abbas, cewa annal qunuta fi salatil fajr bid'atun. Abdullahi dan Abbas yana cewa alqunutu a sallan subahi biɗa ne. Wannan ya zo da lafazin biɗa kai tsaye, kamar yadda zo a cikin Sunan Daraqutni, ya cikin Sunan Daraqutni mujalladi na 2 shafi 41. To nan ma kashin da zamu yi akan wannan, wato wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, da'ifun jiddan, da'ifi ne ƙwarai da gaske, domin al-Imam Baihaqi ya rawaito wannan hadisi daga ruwayan Abi Laila al-Kufi, yake cewa hadha la yasihhu, yace wannan bai inganta ba, ma'ana bai inganta ba. Wa Abu Laila matrukun, Abu Laila ɗin nan an bashi, ba a aiki da riwayarsa. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas, wato kamar yadda yake cewa mun rawaita daga Abdullahi dan Abbas annahu qanata fi subhi, cewa ai yayi alkunuti a sallan subahi. Abinda nake so mu gane, wancan ruwaya da take nuna cewa Abdullahi dan Abbas yana cewa bidiya ne, to ga ruwaya da take nuna cewa kuma Abdullahi dan Abbas yayi alkunuti a sallan subahi, kamar yadda ya zo a cikin As-Sunanul Kubra na al-Imam al-Baihaqi mujalladi na 2 shafi 213. Saboda haka Faqad ruwiya an Abi Raja'in qala salla bina Ibnu Abbas salata subhi. Ga riwayar yadda take cewa Abdullahi Abbas ya mana sallan subahi, faqanata qabla ruku'i, sai yayi alqunuti gabanin ruku'i. Falamman sarafa, lokacin da ya idar, qala hadhihi salatul wusta, ya ce wannan ya ce ake ce mata salatul wusta allati qala Allahu azza wa jalla fiha, wanda Allah madaukakin sarki ya faɗa akai, wa qumu lillahi qanitina, ku tashi kuna masu ba'a. Wannan yake nuna cewa Abdullahi Abbas kaga yayi alqunut kenan, sabanin wancan ruwaya da aka samu yana cewa wai biɗa ne. Kaga wannan ruwaya kwata kwata bata inganta ba kamar yadda na faɗa. Saboda haka wa yuhmalu hadha alqunut ratib, wannan kai tsaye ana ɗaukan sa akan alqunut na ratibi wanda ake yi a sallan subahi kamar yadda na faɗa. To sannan sai ruwayan da aka samu min al ahadithil marfu'a, wanda aka samu hadisai waɗanda suke ɗagaggu wanda suka kai kan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, su kuma fayuhmalu ala du'a'il hajati, ana ɗaukan su a matsayin addu'a ne na buƙata awin nazila, ko kuma sakamakon wani abun da ya faru. Don haka mahalluhu ba'adar raf'i, kowa ya sani shi bayan an ɗago ne daga ruku'i ake yin sa. Wa hadha majmu'u ma warada an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma fi hadha sha'ani. Da haka an samu ruwaya ko ruwayoyi wanda aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda daga cikin ruwayoyin akwai ruwayan har Abdullahi na Abbas din. Wani dalili na lalura, wato idan ya taso, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta kunuti akan wayancan mutane, sannan bai kaga irin wannan alqunut din, kaga shi kan bayan ma an dago daga ruku'i ake yi. Amma wannan na sallar subahi, ruwan da aka na Abdullahi Abbas ana nuna kafin yin ruku'i ake yin sa. Da wannan yana cewa kaga Abdullahi Abbas ma yayi alqunut kenan sallar subahi kamar yadda muka faɗa. Sannan daga cikin abubuwan da za mu ɗauka a cikin wannan abu na huɗu shine ruwayan da aka samu daga Abdullahi dan Mas'ud, wanda suna dogaro da wannan, yake cewa ma qana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi shay'in. Shi abu yake cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin alqunut cikin komai ba, ma'ana koma menene bai taɓa yin kunuti ba. Wannan yana rushe ma har da wancan alqunut kenan wanda ake yi a bisa dalilin ma kenan. Saboda haka kamar yadda wannan ya zo a cikin As-Sunan Kubra, mujalladin na shafi na 213. Munakashin da za mu yi a cikin wannan, li annahu da'ifun, shi ma mai rauni ne ƙwarai da gaske, li annahu min riwayati Muhammad bin Ya'la, saboda wannan riwaya ce ta Muhammad bin Ya'la daga Ambasa bin Abdurrahman an Abdullahi bin Nafi an abihi an Ummi Salamata. Qala ad-Daraqutni, al-Imam Daraqutni yake cewa haula thalatha, waɗannan mutum uku da suka zo cikin isnadin hadisin nan du'afa, masu rauni ne. Wala yasihhu li Nafi'in sima'un min Ummi Salama, bai inganta Nafi'u ya ji riwaya daga Ummu Salama ba. Wa qala Ibnu Hajar, shi yasa Ibnu Hajar al-Asqalani daga Ambasa yake cewa, daga Ambasa bin Abdurrahman ya ce matrukun, kamar yadda Abu Hatim ya rawaici wannan hadisi. Idan ka duba a cikin Takribut Tahdhib zaka ga wannan magana. Ka tsaye sai a ɗauka a yi amfani da wannan. Sannan magana ta gaba shine menene dalilan waɗanda suke ganin cewa za a yi alkunut a sallan subahi? Menene dalilansu? Ne wannan hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, cewa annan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lalle yayi alkunuti na wata guda yana addu'a a kansu. Wa'anne ne kenan? Ala Annabi ya bar wannan alkunutin, ma'ana wannan alkunutin da Annabi ya ɗauki wata guda yana yi shi bari, ba alkunutu da ake yi a sallan subahi ba. Ya kamata mu fahimci wannan. Fa amma fi subhi, amma Al-Imamu Nawawi yana faɗa a cikin Al-Majmu', ya ce hadisi ingatacce ne, mu ji ingatawan irin su Al'imamun Nawawi. Muna ɗauko ingatawan waɗanda suka gabace mu. Ba ina cewa ba za a iya samun saɓanin ingantawa, a samu wasu sun inganta, wasu ba su inganta ba. Amma dai misali, alal takdir, ka kaddara cewa akwai waɗanda suka tafi akan cewa wannan hadisi ba ingantacce ba misali. To amma sai ka samu ga waɗanda suka ce ingantacce ne. To waɗanda suka tafi akan ingantaccen nan fa, su a wajen su kaga me wannan alkunutu dalilin cewa waɗanda suka fi mu sanin fannin hadisin sun tabbatar da ingancin hadisin. Duk yadda za ka yi ka rushe wannan hadisi, ba zan amince maka da rushe wannan hadisi ba. Duk ta yadda za kawo waɗanda su a wajen suna ganin misali bai inganta ba, za mu saurari wannan ba, domin dole za mu yi wazani, za mu auna ilimi, za mu auna waɗanda suka tafi akan cewa ingantacce. Ni a wajena na fi karkata zuwa ga waɗanda suka gani wannan hadisi ingantacce ne, domin gashi al-Imamu Nawawi yana ce hadisin ingantacce ne, yake cewa rawahu jama'atun min al-huffazi, lalle hafizai sun rawaici wannan hadisin, wa sahahuhu, kuma sun inganta shi. Wa mimman nassa ala sihhatihi, daga cikin wanda suka inganta wannan hadisi akwai Muhammad bin Ali al-Balkhi, yana daga cikin waɗanda suka inganta wannan hadisi. Ya inganta wannan hadisi kamar yadda a cikin littafinsa ko a cikin littattafansa da dama idan ka bi zaka ga wannan. Sannan haka al-Imamul Baihaqi shi ma ya inganta wannan hadisi, kamar yadda al-Imamu Daraqutni ya rawaici wannan hadisi ta hanyoyi da yawa da isnadai waɗanda suke ingatattu. Da wannan yake nuna cewa kaga wannan hadisi ingatacce ne. Wannan hadisi hakika an rawaice shi daga Ɗarik, daga wato Arrabi bin Anas, daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Lafazinsa cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qanata shahran, cewa amma a sallar subahi falam yazal ya hatta faraka duniya, annabi bai gushe ba yana alkunuti har ya rabu da duniya. Wannan hadisi akhrajahu Abdurrazzaq fil Musannaf, Abdurrazzaq ya fitar da shi a cikin Al-Musannaf. Wa min tariqi Daraqutni fi Sunan, hakanan wato wannan hanya, wato wa min tariqihi, daga hanyar da ya bi shi ma Abdurrazzaq din, al-Imam Daraqutni ya bi irin wannan a cikin As-Sunan ɗinsa. Hakanan al-Imamu Ahmad a cikin Al-Musnad shi ma ya bi wannan hanya. Haka al-Imamu Tahawi shi ma ya bi wannan hanya a cikin Sharhu Ma'anil Asar. Haka al-Imamu Hakim a cikin Al-Arba'ina shi ma ya bi wannan hanya. Haka al-Imamu Al-Baihaqi a cikin As-Sunanul Kubra. Haka wato Nuruddin Al-Haythami a cikin Majma' Zawaid. Wa qala, ya ce rijaluhu mawthuquna, ya ce mazajen amintattu ne. Da wannan yake nuna cewa lallai wannan hadisi mu a wajen mu tabbatacce ne. Ka dubi Taqribut Tahdhib, zaka ƙara tabbatar da wannan. Waye Abu Ja'far Ar-Razi? Wannan Abu Ja'far Ar-Razi, mutane sun yi ta kai hari akan Abu Ja'far Ar-Razi. Sunansa Isa bin Mahan Ar-Razi. Ikhtalafat fihi ibaratu ahli ilmi, ma'abota ilimi sun yi maganganu daban-daban a kansa. Amma Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin At-Taqrib ko Taqribut Tahzib ɗinsa yana cewa saduqun sayyi'ul hifzi, mai gaskiya ne amma yana da wato mummunan hadda, wato yana da mummunan hadda, amma sai ya ce saduqun. Wa huwa zalika min ahli wato martabatil khamisa inda Ibn Hajar. Wannan ita ce martaba ta biyar a wajen Al-Hafiz Ibn Hajar, wa'anda yana daga cikin wanda ake lissafi. Wa yusharikuna alal martabati rabi'a, suna musharaka a cikin masu martaba ta huɗu a wajen kafa hujja, wanda Alal aƙalli ba za a iya ce musu sika kai tsaye ba, amma kuma rauninsu bai da tsanani. Wa yuhassanu hadisuhum, sai yake cewa ana hassana hadisansu li zatihi. Ka duba a cikin Aljarh wa Ta'dil na Ibnu, wato Ibnu Abi Hatim ko na Abu Hatim Ar-Razi. Dan haka lidhalika najidu anna al-Hafiz Ibn Hajar qad hassana hadha al-haditha. Shi yasa ma za mu ga Ibn Hajar al-Asqalani yana hassana wannan hadisi fi Nata'ij al-Afkar, kamar yadda ya zo a cikin Nata'ij al-Afkar. Ka duba Alhawi fiqh al-Imam Shafi'i, insha Allah zaka samu wannan. Walihada al-hadith shahidun sahihun. Wato idan muka duba wannan hadisin kenan yana da shaida ingantacciya wanda zai ƙarfafa shi. Idan ka duba a cikin Sahihul Bukhari, wato idan ka duba a cikin wato as-Sahihaini, daga Asim ya ce, sa'altu Anas bin Malik, na tambayi Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, anil qunuti, a dangane da alqunuti, fi salati, a cikin sallah. Faqala na'am, ya ce haka. Faqultu kana qabla ruku'i aw ba'dahu? Wannan ruku'in, wato wannan alkunuti din, kafin ruku'i ne ko bayansa? Qala qablahu, sai ya ce gabanin ruku'i. Qultu, ya ce fa inna, sai nace fa inna fulanan akhbarani anka annaka qulta ba'dahu. Wane ya bani labarin cewa kana cewa ai bayansa ne ake wannan alqunut, wato bayan ruku'i kenan. Qala kadhaba, sai ya ce wanda ya gaya maka wannan ƙarya yayi. Inna ma qanata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, iyaka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi alqunuti ba'da ruku'i ne, annahu kana ba'atha nasan, Annabi sallallahu alaihi wasallam tura mutane, yuqalu lahum alqurra, wa ake musu alqurra, hum 70 rajulan, mutun 70, ila nasin min almushrikin, zuwa ga wa'insu mutane daga cikin mushrikai, bainahum wa baina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahadun, tsakanin su da Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani alkawari. A ayi halin dai har ta faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana addu'a a kansu bayan ruku'i. To abinda za mu ɗauka a nan shine, kaga wannan addu'a da ake magana bayan ruku'i ita ce addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akan waɗannan mutane. To saboda haka abinda za mu ɗauka shine lalle alqunut ɗin nan akwai qunutin da ake a bisa dalili. Wani abu ya faru, kamar yadda wata musibar da musulunci da suke, ko kuma a samu wasu wanda za su je su kakkashe waɗansu musulmai, a ce sun fi mutane, koma ana ta alkunut irin waɗannan. To wannan yana ƙayyadden lokaci. Misali, ana iya ɗaukan wata guda a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin shi ma bai kaɗaita da wannan riwaya ba, domin ya samu mutaba'a daga Abdulaziz bin Suhaibin, kamar yadda yake a cikin Sahihul Bukhari, inda yake cewa a cikin hadisin sa ba'da dhikri qissatil qurra, bayan ya faɗi kissar waɗannan qurra ɗin, wa sa'ala rajulun Anas, ya ce wani mutum ya tambayi Anas anil kunuti, dangane da kunuti, a ba'da ruku'i, bayan ruku'i ne, au indal faraghi min al qira'a, ko bayan idar da karatu. Qala la bal indal faraghi min al qira'ati, ya ce lokacin da aka idar da karatu ne ake wannan alkunut. Kamar da yadda ake wannan alkunut haka ake yi. Da haka za mu gane cewa wafaqahu Humayd an Anas. Sannan Humayd ya samu wafaqa daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, fa qala, ya ce su'ila anil qunuti, an tambaye shi da kunuti fi salati a sallan subahi, fa qala kunna, ya ce mun kasance naqnutu qabla ruku'i, muna yin wannan kunuti kafin ruku'i, wa ba'dahu, sai ya to za mu gane cewa alqunut kafin ruku'i ya nufin wannan alqunut da ake yi a sallar subahi. Alqunut ba'dahu, bayan ruku'i, yana nufin alqunut da ake yi sakamakon wani abu da ya faru, da wanda yake nuna cewa lallai a mu gane cewa lallai wannan alqunut din tabbataccen abu ne. Wa ma'ana hadha anna alqunut da'ima kana qabla ruku'i, fa idza kana nazilatan qanata ba'da ruku'i, wa hadha wadihun. Anan za mu gane cewa lallai wannan kunuti wanda ake yau da kullum shine wanda ake kafin yin ruku'i.
Idan aka samu wani matsala ta faru ko wani dalili, to shikenan sai annabin yayi wato alkunut bayan ruku'i kenan. Wannan a fili yake, babu wani rikitarwa a cikinsa. Don haka Alhafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa wa majmu'u ma ja'a an Anas min zalika anna alqunuta lil hajati ba'da ruku'i. Saboda haka abun da ya zo daga Anas a dangane da wannan shine wannan alkunuti da ake magana bayan ruku'i shine wanda ake yi a sababin wani dalili, babu ma saɓani a cikin wannan. Wa amma li ghairi hajati, amma in ba tare da wani dalili ba, fa sahihu anhu annahu qabla ruku'i, abun da yake ingantacce shine alkunutin kafin ruku'i ne. A hakika ai kan haka abun da yake na fili annahu min al-ikhtilaf al-mubahi, wannan kuma saɓani ne wanda yake mubahi, babu wato babu matsala a cikin sa, kamar yadda ya zo a cikin Rawdatul Ɗalibi na al-Imam an-Nawawi a tahqiqi na Adil Ahmad Abdul Mawjud. Insha Allah mutum yana iya riskan wannan idan ya duba haka. To sannan har yau idan muka duba wata ruwaya har yau, fa anil Awwam bin Hamza ta kala, ya ce sa'altu Aba Usmana anil qunuti, ya ce na kenan qultu amman, sai nace daga wa ka samu wannan? Kala an Abi Umar wa Usman radiyallahu anhu, sai ya ce daga Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, Allah ya kara musu yadda. Kaga kenan wannan ma yana ɗaya daga cikin abun da yake nuna kenan wato wancan da aka tambaye shi kayi sallah a bayan Annabi, kayi sallah a bayan Abubakar da Umar da Usman, sun kasance suna yin alkunuti a sallan subahi, sai ya ce ya babana ai wannan bidi'a ne. To kaga to ga wata ruwaya da take nuna kuma gashi suna yi, to ya za a yi da wannan? Sannan an yi samu ruwaya daga Abu Raja ya ce salla Ibnu Abbas salata subhi, Abdullahi dan Abbas ya yi sallan subahi fi hadal masjidi, a cikin wannan masallacin, faƙanata, sai ya yi alkunut, wa qara'a hadhihi al-aya, sai ya karanta wannan ayar wa qumu lillahi qanitina, kamar yadda ya zo a cikin As-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, kamar yadda na faɗi wannan a baya. Sannan akwai ruwaya har yau daga Ubaid bin al-Bara, wato anil Bara annahu qanata fil fajr, shi ma yayi alqunuti a sallan al-fajr, wa huwa mashabu Shafi'iyya, wannan kuma shine mashabin Shafi'iyya. Idan ka duba a cikin Al-Minhaj na al-Imam an-Nawawi yake cewa wannan alqunuti din sunna ne, kuma a cikin daidaituwan mutum a raka'a ta biyu yake yin wannan din. Shi yasa Malikiya su a wajen sun tafi akan cewa kunuti a sallan subahi mustahabbi ne. Idan ka duba a cikin Sharhan Kabir na wato Sharhul Kabir na Sheikh Dardir zaka ga haka. Shi yasa Suhnun daga cikin ɓangaren Malikiya shi a wajensa ya tafi akan cewa sunna ce, wato sunna ce wannan alkunut ɗin. Ibn Zayyad yake daga cikin Malikiya yake cewa ma wanda ya bar alkunuti ma shi a wajensa yana ganin sallarsa ta ɓaci. Daga cikin mutane magabata akwai waɗanda suke ganin cewa alkunutin ma kenan wajibi, domin daga cikin karantarwan Suhnun a wajensa ma wannan alkunut ɗin wajibi ne. To sai dai mu abinda muke faɗa dai shi alkunutin mustahabbi ne, abu ne da ake so. To ƴan uwa, idan mun fahimci wannan, da wani dalili ne waɗanda suke cewa alkunuti bidi'a ne? Me dalilin da suka dogara da shi? Me dalilin da suka dogara da shi? Wato dalilin su bai wuce wannan magana na fara kawowa na wancan riwayan da suke ɗauka suke dogaro da ita ba. Amma ni abun da nake faɗa a cikin wannan, mu sani cewa tunda an samu riwaya, ga riwayar Anas ga kuma a Bara'u dan Azib, wanda su sun tafi akan cewa lallai za a yi wannan alkunut din. Kuma hasali Anas dan Malik yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana yin wannan alkunut din a sallar subahi har ya rabu da duniya. Da wannan yake nuna cewa kaga ashe wannan alkunut din tabbataccen abu ne. To me dalilin da zai sa mutane su yi ta yawo suna ce yin alkunut biɗa ne a sallar subahi? Wannan magana yana da kyau lalle a dawo a gyara wannan tafiya, a gane cewa wannan alkunut ɗin tabbataccen abu ne, wannan alkunut ɗin sunna ne, wannan alkunut ɗin mustahabbi ne. Iyaka idan akwai wanda zai tafi ya ce zai ɗauki wancan fahimta ɗin Ko zai ɗauki wancan a maganganun wa'incan malamai wa'inda suka dogara da cewa ai saboda wancan hadisin shikenan za su je su ce wannan sabon abu ne. To shikenan sai su riƙi fahimtansu, amma ba su da dalili na cewa bidi'a ne, saboda ga dalilan da suka dogara na wannan hadisi. Don saboda tsoron karkaje aikin annabi tabbatacce ka ce kuma bidi'a ne, kaga sai a samu matsala. Tun daga shi nan ba sharaɗi ba ne a ce daga cikin da wani abu, wani kuma bai manta da wani abu. Misali, ka kaddara za ka samu wayancan ruwayoyi waɗanda suke kawo da cewa ga wani nan yana cewa ɗansa ai sabon abu ne, to wataƙila shi ya yi ba, to sai aka samu ga wanda ya yi da cikin sahabban. Kullum idan aka samu a ɓangaren ilimi sai ce wani ya zo ya ce babu, sai wani ya zo ya ce akwai. To a ƙa'ida ma na malaman usul fa ana gabatar da wanda ya ce akwai ɗin nan, saboda ilimi ba a keɓe shi a ce wato wane ne kaɗai sa, in ba wajen wane aka samu wannan ilimin ba to shi nan babu wannan ilimi. A'a, wannan a ƙa'ida in ka koma za ka cewa kullum ana gabatar da ilimi akan rashinsa, akan gabatar da wanda kiyaye akan wanda bai kiyaye ba. Kuma dama haka ne, ko a cikin sabon annabi sallallahu alaihi wasallama za ka samu wasu ai sun fi wasu tara hadisai, irin su Abu Huraira, Allah kara masa yadda. Abu Huraira ya ce da aka tambaye shi me yasa yawaita hadisi gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, amsan da ya bayar ya ce ya kasance yana tare da annabi kowane lokaci. Kaga wannan yana nuna maka Abu Huraira ya fi da yawan sahabbai a hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda irin su Amr ibn al-As da wasu sahabbai da yawa wanda su ma suna da keɓantaka, irin suna na Aisha. Shi yasa ma idan ka duba malaman hadisi musamman kuma duk wato waɗannan sun fi sahabbai tara hadisan annabi ba, amma dai wanda aka fi yawaita samun riwayoyin hadisai na annabi daga wajensu, musamman malaman hadisi sun ware su. Kaga ashe kenan wannan yana nuna maka wasu sun fi wasu yawan hadisai a wajensu. To don haka don ka samu wani ya tambayi ɗansa, ɗansa ya tambaye shi cewa babana ka yi sallah a bayan annabi, ka yi sallah a bayan sayyidina Abubakar, ka yi sallah a bayan sayyidina Umar, ka yi sallah a bayan sayyidina Usman, ka yi sallah a bayan sayyidina Ali, cewa sun kasance suna alkunuti a sallan subahi, cewa baban ya bada amsa ai wannan sabon abu ne, ba shi yake nuna cewa babu wani wanda kuma ya kiyaye. A'a, shi wannan ya fa iya wanda ya zo ya ce an yin nan, to nashi hujjan tana da ƙarfi fiye da wanda ya nuna cewa ba a yi ba. Wanda ya nuna an yi yana sama da wanda ya ce ba a yi ba, saboda ziyadatu ilimin ne. Wannan ka'ida ce wanda idan ka duba za ka ga malaman fiqh suna yawan maimaita ta, haka malaman usul suna yawan kawo irin waɗannan ka'idoji. Idan ka kusa cikin wannan fanni za ka samu waɗannan. Saboda haka lallai ina jawo hankalinmu wajen gaggawar rushe abin da ba mu tabbatar da rusacce ba ne. Da yawa abubuwa mun faɗa cikinsu wanda gaskiya gaggawa ne ta kai mu ga haka. Shi yasa za ka ga malamai waɗanda suke yawaita gaggawa wajen ba da hukunci akan matsaloli na addini suke taraju'i saboda gaggawa. An samu irin waɗannan da yawa. Mutum sai ya zo ya rushe abu, sai ya condemning ɗin abu, ya ce babu shi, ko ya ce wannan abu bidi'a ne. Wata rana yana ta bincike sai ya zo ya samu abu. Shi yasa ilimi ba a masa haka. A gaskiyar magana ilimi an fi so ka dinga ma wallahu alamu fa. Wallahu alamu, ka saba da wallahu alamu, saboda ilimi yana da faɗi, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. A saman duk wanda yake da sani akwai wanda yake gaba da shi. So saboda haka kar ka je kan yanke abinda kai baka sani ba, to ka kaddara waninka ya sani. Zan mana misali yanzu, ɗauki hatta akan abin da ya shafi abun duniya. Abun duniya wannan yanzu misali, idan baka da kuɗi ka ce kowa ma bayi da shi misali, kaga ba zai a ce don kai baka da kuɗi ka ce kowa ma bayi da kuɗi ba. To haka ilimi, don baka sani ba kar ka ce kowa ma bayi da shi ko kuma kowa ma bai sani ba. Ba a hukunta ilimi a haka. So saboda haka mu daina gaggawa, mu daina gaggawa. Matsaloli da yawa an yi saɓanin fahimta a cikinsu, kuma idan kusa za ga kowa.
Suke yin nan. Amma gaskiyar magana, mu abun da ya faru, mun munanta wa waɗanda suka gabace mu fahimta, shi yasa muka kutsa cikin waɗannan lamura. Da mun kyautata musu zato a farko, misali da muka taso a ƙasar nan muka ga iyaye da kakanni a baya, sai muka ga iyayenmu nan, kakanninmu nan suna yin alƙunuti a sallan demin ɗin abun da suke yi. Da muka zo muka tadda wannan hadisin na cewa wani ya tambayi babansa, "Ka yi sallah a bayan Annabi, ka yi sallah a bayan Sayyidina Abubakar, a bayan Sayyidina Umar, a bayan Sayyidina Usman, a bayan Sayyidina Ali, cewa suna alkunuti a sallan subahi?" Sai ya ce wannan sabon abu ne. Da muka tadda wannan hadisi kuma gashi can iyayenka, kakanninka, sai kaga suna wannan alkunuti, sai ka fara tunani ka ce, yauwa, yanzu abun da ya kamata shine, ya kamata iyayen na wannan da mutane a kai. Wannan kenan. Abu na biyu, kamar yadda na za mu ɗauko nukɗa nukɗa akan irin waɗannan matsaloli da aka yi ta samun rikita, ɗauko su ɗaya bayan ɗaya. Ni ina janibin kare janibin abun da magabatanmu nan suka tafi a kai a matsayin shi ya fi ma ƙarfi. Abubuwan da muke so mu tafi a kansu suna da rauni ƙwarai da gaske, duk da ba ina kore wannan saɓanin in ce wannan saɓanin babu ita ba. Akwai saɓanin, amma akwai yiwuwan abun da suka tafi a kai ya fi ma ƙarfin dalili fiye da abun da ake so a ɗora mutane a kai a yau. Misali, ka ɗauki wannan matsala da na kawo ta, kaga dai ga dalilansu, kuma ga ingancin wannan hadisin da na kawo mana, kuma kaga Shafi'iya akan abun da suka tafi a kai kenan. Domin al'imamu Shafi'i kuwa, idan ka ɗauki ɓangaren Shafi'awa a cikin addinin Musulunci, fitar da su daga fannin ilimi, to ina gani za ka wargaza ilimi da yawa, za ka rushe ilmuka da yawa idan ka fitar da Shafi'iya, domin su ma Shafi'iya sun ɗauki wannan, kuma hadisan da suke dogaro da su kenan, irin su al'imamu Nawawi kamar yadda na kawo mana a yanzu. Sa'annan Malikiya su ma abun da suka dogara da shi, idan ka fidda Malikiya, ka fidda Shafi'iya a fagen ilimi, to ina gani ka yi condemning ɗin ilimi ma baki ɗaya kenan. So saboda haka, kaga ashe kenan ba haka kawai dama iyaye kakannin nan suka riƙi me, suka riƙi alƙunut ba, a'a, da dalili suka riƙa. Mutane da yawa suna ɗaukan cewa ai sun ɗauko littattafan fikihu, suna karanta fikihu, sun ɗauka kawai a'a, ai maganganun malaman fikihun ne kawai, babu wa'yansu hadisai a kai. Duk idan za ka tace Risala, ka tace Muktasar, ka tace Askari, ka tace Mudawwana, ka ɗauki yanzu wannan littafi, wannan Ahadari, misali wannan littafi Ahadari. Akwai lokacin da aka samu wata matsala a ƙasar Mali, kowa ya san wannan, an wayi gari lokacin Ahadari ma maganganun ƙatti ne kawai, saboda haka suna ganin kawai babu ma hujjoji, babu wa'insu dalilai. Alhamdulillah, aka samu wani bawan Allah da ya tashi ya yi aiki, ya rubuta Hallul Masail. Wannan littafi da ya rubuta mai suna Hallul Masail ɗin nan, sai gashi dukkan wata maganan da mai Ahalari ya yi ƙarƙashin ayan Alkur'ani ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Tun a lokacin sai aka gane, ashe su ma masu Ahalarin nan hadisan ne suke ɗaukowa da ayoyin Alkur'anin suke tafsilin su. Mudawwana, haka dukkan wa'annan littattafai na malaman fiqh, su ma sukan istinbadi daga ayoyin Alkur'ani. Mutane su fahimta, su dawo, su gane cewa wa'yancan malaman fiqihun, wa'yanda suka rubuta mana ƙawa'idi, suka rubuta mana Ahalari, suka rubuta mana Iziya, suka rubuta mana Ishmawi Iziya, suka rubuta mana Risala, suka rubuta mana Mukhtasar, suka rubuta mana Mudawwana, suka rubuta mana ga sunan wa'yannan littattafai duka na malaman fiqhu da suka rubuta mana. Ashe ayoyin Alkur'ani ne da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka yi ta bayani a ciki. In dai muka zurfafa bayanai za mu ga, in muka zurfafa bincike za mu tabbata haka. Don haka kaga waɗannan hadisai yanzu misali gashi mun faɗa, mun ce to da a ƙasan nan kowa ya sani mun tashi mun ga ana alkunuti.
Inda muna so sai mu ce to yanzu wai meye dalilan yin alkunuti daga Qur'ani ko hadisi, sai mu koma muna bincike. Wannan shine kyautata zato. Amma kawai mun tadda hadisi guda ɗaya yana ce ga wani ya ce, wai babana, kayi sallah a bayan Annabi, kayi sallah a bayan Sayyidina Abubakar, kayi sallah a bayan Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, sun kasance suna kunuti, babana, sai baban ya ce ai wannan ɗana sabon abu ne, shikenan sai mu ɗauka mu riƙe wannan mu sake wancan turban da su iyayen suka taso ba tare da tabbatar da abun da suke tafiya akan nan bayi da wani dalili ba. A'a, inda da muka bincika sai muka ga ba su da wani dalili, sai mu ce eh lalle dama abun da suke tafiyan nan babu dalili, abun da ya kamata sai a bari. Shi addinin Musulunci ba wasa bane. Ya za a yi a ce su shekara ɗaruruwa suna tafiya akan duhun kai, kuma a ce dukkaninsu jahilai ne kuma ba su san addini ba? Kai ka san wannan abu ba mai yiwuwa ba. Saboda haka wannan ya saba da tunanin dukkan mai tunani. Sannan mu sake dawowa yanzu, ɗauki misalin yin as-salatu khairu minan naumi da nake so insha Allah gaba za mu zo mu yi bayanai akai. Yanzu as-salatu khairu minan naumi da muka tashi a ƙasar nan, kowa ya sani a ƙasar nan ana as-salatu khairu minan naumi sai an yi, wato ina nufin alfijir, idan alfijir ta keto ake yin as-salatu khairun minan naumi. Amma sai muka wayi gari yanzu sai mu ji ana as-salatu khairun minan naumi kafin alfijir ya keto. To menene dalili? Kaga anan wannan munanta zato da kuka tashi a ƙasar ku, sai kuka ga malaman ƙasar ku suna yin alkunuti bayan alfijir ta keto. Abin da ya kamata ku fayi sai ku bincika menene dalilan da yasa iyayen nan suka riƙe alkunuti bayan alfijir. Idan ku gane abun da ba su gane ba, shi fiƙihun nan fa ba ƙaramin ilimi ba ne. A'a, littattafai ne na hadisai da Ƙur'ani, malamai waɗanda suka fi mu ilimi, suka fi mu sanin yadda ake haɗa ilimi a fitar da ilimi, su suka fitar da waɗannan matsaloli na fiƙihu. Don fiƙihu, mu gane wannan ilimin fiƙihu ba ƙaramin ilimi ba ne. Saboda haka mu gane cewa waɗannan malamai ba ƙananan malamai ba ne, sun sauƙaƙa mana ne, sun kusa suka kusanto mana da abubuwa muhimmai, sun kutsa cikin wa'ancan littattafai waɗanda ba mu isa mu karanta abin da suka karanta ba, ba mu isa mu fahimci abin da suka fahimta ba, saboda sun fi mu tsoron Allah. Allah yana cewa ittaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah ya sanar da ku. Sharaɗin sanar da kai da Allah zai yi na daidai shine ka ji tsoron Allah. So saboda haka sai mu koma mu dubi menene dalilai suka dogara da shi suke wannan. Haka da muka tashi a ƙasar nan, sai muka tashi muka ga liman zai ce Allahu Akbar, ladan ma ya biyo ya ce Allahu Akbar. Liman zai ce sami Allahu liman hamidahu, ladan ya ce rabbana lakal hamdu. Lokacin da muka zo muka tsinci haka, me ya kamata mu yi? Maimakon mu zo mu ce to yanzu ai mu mun gano waɗansu hadisai da suke nuna ai rashin jiyarwa, a'a, ko kuma ai jiyarwan nan an yi ta a bisa dalili, cewa saboda rashin lafiya kaza da kaza. A'a, sai mu fara duba menene dalilansu na wannan jiyarwa. Wannan ita ce ƙa'ida, ita ce kuma adalci, ita ce adalci. Menene dalilansu? Yanzu misali, idan aka zo aka tambayi mutum, sai aka ce maka, me yasa kai condemning ɗin jiyarwa? Me yasa ka ce ba za a jiyar ba? Wataƙila za ka iya cewa, eh, abun da yasa kawai saboda ai wannan jiyarwan da aka yi saboda lokacin Annabi bai da rashin, wato bai da lafiya, Annabi ya yi rashin lafiya, shi yasa aka jiyar. To wannan ma maganar ka ne, ba maganar Annabi ba ne. Domin bayan an idar da sallah, Annabi bai ce wannan jiyarwan an yi ta saboda rashin lafiya ba, saboda haka daga yau kar a sake jiyarwa. Annabi bai faɗi wannan magana ba. Sannan abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da ya zo jan sallah na Sayyidina Abubakar ya jiyar, Annabi shi ka jiyar a bayana? In har Annabi ba shi ya ce Sayyidina Abubakar ka jiyar a bayana ba, to wannan yana nuna cewa kenan dama ana jiyarwa. In ba haka ba, me yasa Sayyidina Abubakar zai jiyar bayan Annabi kuma Annabi bai ce Sayyidina Abubakar ka jiyar ba? Ya kamata mu riƙa kula da waɗannan. Sai ka koma sai ka meye dalilin da yasa ake wannan jiyarwa, meye dalili, sai ka ba waɗannan malaman uzuri ta wannan hanya. Haka muka tashi a ƙasan nan, Zaka zo ka karanta tahiya, ka saba da attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kana cikin karance karancenka sai ka je ka tadda ga wani hadisi, attahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. To abin da ya kamata ka yi, abin da ya kamata misali, ai kaga wani hadisi da yake nuna akasin abun da ake karantawa na attahiyatullahi azzakiyatullahi, bari ka ɗauko wannan, sai ka ce to ai wannan akwai hadisi akai, wancan kuma babu hadisi akai kenan. Haka kake nufi? A'a, ba haka ba ne. In adalci ita ce shine wa'anda su attahiyatullahi azzakiyatullahi nan, me dalilan su? In ka koma kana ta bincike, sai ka ga wataƙila sun fi ma wanda suka kawo attahiyatullahi wassalawatu wattayyibatu din dalili. Da taka tsantsan, sai ka ga Allah yana fahimtar da kai abubuwa a cikin hankali. Domin idan ka ɗauki Malikiya da suka ce attahiyatullahi azzakiyatullahi at-tayyibatu, suna da dalilan da suka dogara da shi, suka ce wannan saboda shine abin da Annabi ya lizinci, shine abin da Annabi yake yi, shi yasa suka riki wannan. Idan ka ɗauko ɓangaren Hanabila, su ɗauko maka dalilansu cewa saboda muttafaqun baina shaykhaini. Wannan ɗin ma ba yana nuna cewa ai al-Imamu Ahmad bin Hanbal shi ya tafi akai, a'a, ba wai abin da ake nufi ba kenan. Domin idan ka zo kana cewa saboda hujjar muttafaqun baina shaykhaini yasa Hanabila suka riki wannan, to ai banda al-Imamu Ahmad, domin al-Imamu Ahmad bin Hanbal shine a gaba ko al-Imamu al-Bukhari ne a gaba? Misali, kowa ya san al-Imam Ahmad bin Hanbal yana gaba da al-Imam al-Bukhari. Dan haka ashe waɗanda suke bin mazhabar Hanabila su ne suke faɗan wannan kalmar na cewa abin da yasa suka riki wannan riwaya na attahiyatullahi was salawatu wat tayyibatu saboda muttafaqun baina shaykhaini ne, saboda riwayar Bukhari da Muslim za su ce martaba ta farko a babin riwaya. Amma su kuma Malikiya sun ɗauki wancan riwaya saboda shine abin da Annabi ya lizimci. Ya kamata mutane ma su riƙa fahimtar wannan. Akwai aikin da za a ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda lizimci shine sunna. Abin da za a ce an rubuta Annabi yayi so Annabi bai ce ba, ma a hukunta shi a babin sunna ba. Ya kamata mutane duk su riƙa riskan irin waɗannan. Sannan haka mun tashi a ƙasan nan, za ga za ka zo ka yi raka'a ɗaya, lokacin da ka idar da raka'a ɗayan nan kana tasowa, kana tasowa babu wani ɗan zama da za ka yi. Wasu da suka tashi suna ta rena wa waɗanda su, wato suka tashi suka same su, idan ka yi raka'a ɗayan nan babu wannan zaman hutun, sai suka tashi suka ƙirƙiro da wannan zaman hutun saboda dalilinsu na cewa ai hadisi ya, wato ga hadisi a cikin Sahihul Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idza kana fi witr min salati lam yanhad hatta yastawiya qa'idan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yayi witiri guda ɗaya baya zabura har sai ya zauna. Da wannan sai suka ce za a yi zaman hutu. Saboda haka, amma misali ka duba lokacin da muka tashi a ƙasar nan, sai muka samu wani ba a wannan zaman hutun. To abin da ya kamata, menene dalili na rashin zaman hutun? Abin da ya kamata mu fara yi kenan. Menene dalili na rashin zaman hutun? Sai ka bi dalilan waɗanda su ba su ɗauki zaman hutun ba tukuna, kafin ka zo ka riƙa nuna dole sai an tabbatar da wannan. Kaga wannan haka shine insafi na ilimi, kuma shine ƙa'ida na ilimi. Amma matsalar da ake samu shine a yau kawai idan mutum ya tashi ya je ya tadda hadisi guda ɗaya, shikenan sai ya ɗauka yana ɗabbakar da hadisi. Ko da hadisi yana iya zamo ya inganta, wani lokaci ana iya samun waɗansu hadisai da suka fi shi ƙarfi, galibin malamai ta kan wancan ne, ko kuma a'a, ya inganta amma akwai waɗansu hadisan da suka shafe shi, duk ana samun irin wannan. To amma mu kaddara wannan cewa meye dalilin da yasa dama tuntuni magabatan mu ba sa wannan zaman hutu? Me dalili? Dalilansu suna nan. Misali, ɗauki hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira diga-digansa kenan baya wannan zaman. Ruwayan nan Aisha ta tabbatar da wannan, ga irin su hadisin su Abu Humaidin Sa'idi, ga hadisai da yawa waɗanda suke, shi yasa al-Imamu Ahmad bin Hanbal yake cewa, wato al-Imamu Ahmad bin Hanbal yake cewa hadisan da suka zo akan rashin zaman hutu su suka fi yawa. Al-Imamu Ahmad ya haddace hadisi ya kai miliyan a kansa, amma ka ji abin da yake faɗa, ya ce hadisai da suka zo akan rashin zaman hutu su suka fi yawa. Al-Imamu Tirmizi ya ce wa alaihi al'amalu inda ahlil ilmi, ma'abota ilimi duka da rashin zaman hutun suke aiki. Haka al-Imamu Tirmizi ya faɗa.
Dubi Ibnul Qayyim da kansa yake cewa kai zaman hutun nan, law kana hadayuhu sallallahu alaihi wasallam da'iman la zakaraha kullu wasifin li salati. Da aikin Annabi ne zaman hutun, da duk wani mai sifanta sallan Annabi sai ya kawo wannan. Shi yasa ma idan ka duba, wato irin su Ibnu Rislan suke cewa tilka sunna, rashin zaman hutun ai shine sunnar Manzon Allah. Kuma Malik ibn al-Huwairis da ake ta maganan cewa ai yayi wannan, kuma shine mai hadisin "Sallu kama ra'aytumuni usalli", Annabi ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ina sallah. To shi kansa Malik ibn al-Huwairis kwana nawa yayi da manzon Allah? Kwana 20 ne, kwana 20 yayi da manzon Allah. Ga irin su Sayyidina Abubakar da suka daɗe tare da Annabi, ba a ɗauki zaman hutu a wajen su ba. Irin su Sayyidina Umar ba a ɗauki zaman hutun a wajen su ba. Irin su Sayyidina Ali, ga sunan duka wanda sun ɗauki tsawon zamani da manzon Allah, sai wanda ya kwana 20 tare da Annabi a wajensa za a ɗauki sifar sallar Annabi misali. To kaga ashe kenan abunda magabatan nan suka ɗauko suke kai nan shine fa daidai. Abunda muka tashi muka ga mutane, iyayen nan, kakanni da iyayen nan suna yin nan, tabbas shine wanda yake da dalilai masu ƙarfi. Ni ina kare wannan janibin, kuma akan haka nake tafiya, kuma akan haka nake so Allah ya ɗauki rayuwarmu da yardan Allah. Saboda me? Saboda mun fahimci tafiyar da suka yi nan ita ce asalin tafiya ta Allah, saboda sun ji tsoron Allah, shi yasa Allah ya nuna musu haka. Sa'annan insha Allah kafin in tsaya in fara amsa tambayoyi, abinda nake so shine mu gane cewa waɗannan matsaloli insha Allah su ne wanda za mu ta ɗauko mu a babin uzurtawa. A gane manufanmu ita ce, ba muna nufin cewa mu condemning ɗin fahimtar wasu, ko kuma mu nuna cewa wasu abun da suke barna ko a'a ba daidai ba, ko kuma a'a muna nuna cewa abun da suke ba ibada ba, ko Allah baya karɓan abun da sai, duk ba wannan ba. Amma abun da nake so dai mutane su gane shine, abun da muke so su gane, saboda haka lalle abun da muke so insha Allahu mutane su dinga fahimta kenan insha Allahu. Saboda haka lalle mutane su dinga lura da wannan ɓangare da Allah a dinga sassauto da al'amuran nan. Idan ka ga magabatanmu nan sun yi wani abu, to kafin ka yi condemning ɗin abun da suka yi, kafin ka ce abun da suka yi nan ba a hanya yake ba, ka tabbata ka yi bincike mai zurfi ta yanda ka tabbata hakan, kuma ka tabbatar da hakan da dalilan waɗanda suke magabata, waɗanda wato duniyar musulunci za ta iya karɓan iliminsu. Domin ba a yau kowa kawai zai fito ya ce ga wata hukunci ko ga wani abubuwan da za a yi ba, a'a, ba haka ba ne, sam ba a haka. Saboda haka ana duba ilimi daga ma'abota ilimi ne, ana ɗaukan ilimi daga ma'abota ilimi. Wato kamar yadda na faɗa dai ɗazu, ba muna nufin cewa mu condemning ɗin mutane ko mu nuna mutane ba suna kan hanya ba ko abun da suke ba daidai ba, a'a, a'a, mu muke kawai daidai, ba haka ba ne. Amma mu kare janibin wa'annan bayin Allah da suka gabata, wanda kuma addini nan sun gina shi dan Allah, kuma Allah ya riƙe hannayensu, kuma sun ji tsoron Allah, shi yasa Allah ya nuna musu daidai. Insha Allah a daidai nan zan dakata. Na ga tuntuni wa'insu suna ƙoƙarin kira, babu laifi yanzu ina gani masu kira ɗin su fara kira insha Allah, saboda mu faɗi abun da za mu iya faɗa insha Allah. To alhamdulillah, kamar yadda kusan nukɗoɗi da yawa wanda insha Allahu muke so, kamar yadda na faɗa a farko, muke so lokaci lokaci, kamar yadda a cikin sati dai mun faɗa, muna ta maimaitawa so biyu, in Allah ya yarda dai za mu riƙa gabatar da waɗannan darussa ɗin. Yau Asabar ƙarfe 8:30, kamar yadda duk mun samu ɗan akasin farawa da lokaci, wataƙila shi yasa za a gama a time ɗin bai bamu kamar yadda muke buƙata ɗin ba. To insha Allahu a ranar Asabar da ranar Laraba, insha Allah ƙarfe 8:30 za mu ci gaba da gabatar da waɗannan muhadara ɗin. Kar a manta dai, magana na ita ce, lallai za mu ci gaba da warware mas'aloli waɗanda aka yi ta samun rikita-rikita ko aka yi ta samun saɓani a kansu, musamman a wannan zamani. Sannan mu, kamar yadda nake ƙara maimaitawa, Fahimtar mu ita ce fahimtar magabatanmu wanda suka shuɗe, suka gabata, muka ga misalin rayuwa mai kyau a tattare da su, kuma bisa dalilai ne. Lallai abubuwan da suka yi ta tafiya a kai bisa hujjoji ne da dalilai, kuma abubuwan da suka ɗoru a kan sannan shine abubuwa da yake da tushe da asali a cikin addinin Musulunci, kuma shine ya fi ƙarfin dalili akan wasu abubuwan da aka yi ta bijiro da su a nan ba daga nan baya. Kuma insha Allah waɗannan tafiyan nasu ita ce za mu yi ta ƙarfafawa. Kuma Allah Ubangiji, fatanmu shine ka ƙara nuna mana hanya ta daidai, ka nuna ba mu ikon bin wannan gaskiya ɗin, ka nuna mana ƙarya ƙarya, ka ba mu ikon kaucewa wannan ƙarya ɗin. Kuma ina fatan alkhairi wa dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya da muke tare a daidai wannan lokaci. Insha Allah a daidai nan za mu dakata. Allah Ubangiji ka amsa mana, Allah Ubangiji ka gafarta mana kurakuranmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.